Yau da shekaru da muke kokowa ganin mun ɗauki matakan cin gashin kanmu. Ya zamanto ƙasanmu ce take tsara abin da take ganin ya cancanta da ita, take da hanyar hulɗa da duk wata ƙasa ta duniya wadda ta ga ta cancanta a yi hulɗa da ita domin mu kyautata rayuwarmu, mu kuma mu sarrafa arzikin da Allah ya ba mu, tunda Allah ya sa muna da arziki mai yawa na ma'adanai kuma da arzikin a zahiri. A yau in ka dibi, Allah da ikon shi, faɗin ƙasarmu ta Nijar ba ƙaramin arziki ne ba ke cikinta, wanda gashi nan ga hili ƙiri-ƙiri kana ganin shi, kuma ana iya amfani da shi domin ya kawo taimako. Ko shekaran jiya gama wani ya kawo mana bayanin cewa ai tun 1958 an gano cewa yankin nan na Agadez can wajen Arlit akwai inda adda wani ma'adanai, in ce arziki ne ma daga hili Wanda a kwance, wanda ake iya amfani da shi a yi angare.
A kwance.
Angare ɗin da ake takin zamani, wanga da ake amfani da shi domin ya ƙara ma ƙasa ƙarfi don irin duk noman da ake son a yi a iske ya tabbata. Kuma an kwatanta ba ƙaramin faɗi ba ne ke ga wurin, kuma ba misalin shi ma adadin shi babu wanda ya san shi a yanzu.
Kenan dai Niger babu kilomita, ba iya cewa ga kilomita ɗaya wanda babu arziki kan shi.
Na kwatanta maka wata rana, na ce maka Niger 1 267 000 kilomètres carrés.
Faɗin ƙasar.
Faɗin ƙasa. In ka raba shi ga lambar tamu ta Niger da an lambar 7, in ka raba shi kana iske lambar da kake samu 181,000 ake samu, wanda kamar kilometer 7, kilometer kare 7, kilometer kare 7, kilometer kare 7, sai ka samu 181,000 cip, ba ƙari ba rage. Hakan ne yake wannan lisahin na Nijar. To babu wannan ɓangaren da za ka samu guda wanda bai da arzikin a zo a gani. Babu shi. Duka ko ina akwai arzikin na huska na faɗin ƙasa da kuma arzikin ma'adanai na cikin ƙasa. To kenan ba nan ne gido ga saƙa ba. Yanzu abin da ya kamata shine mu gane da cewa haka nan ne zancen yake, kuma mu ɗauki niyyar yarda da kanmu, mu ɗauki niyyar mutunta kanmu, mu ɗauki niyyar imani da kanmu, kuma mu yi imani da ba mu yi sai Allah, kuma ba wanda ya sai Allah. Kuma kenan duka abin da muke nan muna yin nan, mu sa Allah gaba. Kamar kwatancin da duk kaga mutane suke ake ana yi, kana ganin waɗansu suna gani kamar wani wauta ce muke, a wane ne muna nan muna cewa ai ta karatu, ai ta addu'a, ai ta menene, eke ba hakan ne kamata mu ba. Ana nan mutane sun ɗauki suna nan suna biɗo makamai, suna kaza, suna kaza. Yo ai makamin addu'a, Allahu akbar, ga wanda ya sani ai ya yi makamin nukiliya. Tunda irin yadda yau unhwani da muke yi da wannan addu'o'in da muke, kuma da Allah da ikon shi sa tun kamin mu ma mu zaka kakin nan mu sun yi muna babba addu'a. Shi yasa ka gani Nijar inga take da bambanci da sauran ƙasashe. Duk irin taɓargazar da ake zuwa ga sauran ƙasashe, Nijar ba a yin ta kamar wanda aka yi can. Kuma sai mu ƙare ma Allah godiya akan hakan. Kuma mun sani yin wannan addu'o'in yana lulluɓe ƙasa, wadda duk wanda adda wani mugun nuhi da wata baka aniya da wani tunanin shi tana dagargaza mishi tunanin da hankali.
Bayanai ma sun ce abin da ya faru a Nijar da alkunut ɗin da aka yi ta yanzu ya sa turawan cikin wasu wasi, suna can suna bincike me ake nihi da alkunut ɗin nan.
Suna cikin juyayi ne.
Yau sun shiga wani
saboda ba su gane ko menene ba, ana kwatanta musu sai suna mamakin an kai ka. Ka san lokacin da aka ce an yi wannan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023. Ai horkon horko cewa su kai ba su yarda ba. Kayo ga tana ce ya aka juyin mulki haka nan. A ce an yi juyin mulki ba wanda ya ji kukan bindiga. Kuma a ce juyin mulki ne. A ba gaskiya ne ba. Wannan dai tentative ne. Neman na aka yi amma bai tabbata. To ina tsammanin dai yanzu sun tashi da kwana. Tun da dai yau kusan shekara 2 ga mu nan Sun tabbatar da ba mahalki na ake ba, kuma ba gatana bace ake, kuma haka nan ne shi wannan bawan Allah nan baya bisa karagar ikon Niger, yan akan an dakatar da matsayin jagorancin shi tun ranar 26 ga wannan da watan Juli da aka ce an dakatar da shi.
watan
Kuma tun da suka nan suka ce ai ba su yarda ba, tun suna cewa ba su yarda ba har ta kai suka ce sun yarda. Wanda suka fara sakin mu magana su ne Amurkawa. Da farin ai duka zancen suna nan suna dibin tentative ne, ya za su yi su shigo mutane. To Allah da ikon shi kuma da ya ba mu sa'a a kansu, mutanen mu suka duƙuwa. Kai, akwai bayan Allah ƙasar nan, akwai su bayan Allah wanda suke sun ba su iya roƙon Allah wani abu Allah ya jiƙe musu, ba yiwuwa ne. Duk wanga abin da kake gani yake na yana faruwa, kaga duk sun juye hankalinsu a tashe, duka komi nasu ya shiga cikin juna.
Duk abin da suka kullo sai ya wace.
Duk abin da suka kullo, Allah da ikon shi ne ya dagargazar da shi. Dan shi aka ce babu mai yi sai Allah, kun ba wanda ya sai Allah. In ka yarda Allah, ka samu yaƙini da akan cewa ka yi imani da Allah gaskiya ne, kuma ka kaddarta haka nan, to babu shakka duk sauran zancen da kake gani mutane magana ce, kuma na faɗa musu. Kuma mutanen da suke ji, wanda suke ake magana a kansu, wanda suke cikin wannan ƙasar, duk halittar da ke cikin ƙasar nan tana cikin ƙasar nan, take rayuwa a cikin daidai faɗin wannan ƙasa, ai ba ta yarda ta zamna haka nan ta saki hannuwa a kamuna a cuta muna. In dabba ta, in tsuntsu ne, in icce ne, in aljani ne, in mala'ikan da ke kula ma yankinmu ne, in wane ne da ke kula ma, bai yarda ya saki hannun shi ya bari a kamuna harin da za a iya cutar mu. Kuma balantana mu mutanen da abin ya shafa. Ka fahimta? To don kenan wannan wauta ce ga mutane, dan kuma da rishin sani da rishin ganewa da rishin hankali, tun da waɗansu ma abin nan aka ce ƙaramin sani ƙuƙumi ne. To don haka muke fata al'ummar mu ta Nijar, mazan mu da mata, birni da ƙauye, mu yarda da kanmu, mu yarda da Allah, kuma mu huta, kuma mu ba da kanmu, mu yi kokowan neman ilimin da zai ba mu dama unhwani da arzikin da Allah ya ba mu. Yau mun shaida ba mu da ƙwararri wanda za su iya ba mu daman mu yi wani aiki da arzikin da Allah ya ba mu. Wani ma ba mu san shi ba, amma in mun ci gaba da nema a ilimance, za mu samu basirar fahimta yadda wannan abu yake.
A samu ƙwararri ta kowane fanni.
Yadda za mu samu ƙwararri, tun da babban arzikin duniya shine mutum mai ilimi, mai hankali, mai fahimta. Tunda kuka da ilimi baka da hankali aikin banza.
Gaskiya.
To in kana da hankali in baka da ilimi kuma akwai kenan.
Duka dai ana nan dai
Akwai rauni. Amma ana fata a iske mutanenmu mun kyautata tsarin rayuwarmu, mun ba da kanmu akan haka nan na cewa wannan ƙasar ta mu ce, wannan nahiyar mu ne Allah ya sa cikinta, mu ne an ka taho muka aka jeho mu duniya cikin wanga ɓangare na wannan duniyar, wannan nahiyar da muke ciki ta Afirka, kuma wannan ƙasar da muke ciki ta Nijar. Kenan duk inda Allah ya halicci bawan shi, ya yi abin daga bashi damar shi rayu a can, shi yi duniya, shi wadata, kuma shi ƙare lahiya, kuma shi fuskanci abin da zai zo a gaba. Tunda ba waɗansu ba su ma yarda da akwai haka nan ba, amma ai babu wani makawa, kowa ya san da babu wani gardama, tunda kaga dai kakan kakanka, kakanka, ubanka, wani ma kai uwayen nashi ma uwa da uba ma bai sani. To kuma ba su nan kenan, tunda suna ka gani kuma kullum kana gani ana kan mutane. To kenan wada kan ji ana faɗin nan ba ƙarya ba ne ake, kun ba gatana bace ake, kullu nafsin Za'iqatul.
za'iqatul maut.
Kenan tunda haka ne Allah ya faɗa, kuma Allah da ya sauko mana Qur'ani ba dan komai ya sauko Qur'ani ba, dan ya sa mu ga hanya. Da ya ga in ya sauko shi kara haka nan an cinto shi ne wani yayi ga hannu ga hanya, ko ya karanta ya ga wani abin da ko da ya karanta ya ga abin da bai yarda, sai ya gamo da hiyayyen halitta wanda ya hiso, ya gamo da shi, ya ce shi taho shi zan misali ga mutane. Shine babban limamin mutane, babban sai da sanar da mutane, babban karantar da mutane, shine gashi nan ta halin shi, halin rayuwar shi, su ne suka zan hadisai ga mutane, wanda za ka gani yadda ya kamata. Duk abin da ya dace na rayuwa shine Qur'ani ga faɗa muna, kuma shine hadisan manzon Allah sahihai suke faɗa mana yadda ya kamata a yi wani abu. Tunda Allah ya jaraba shi, ya sa shi cikin kowane halin da ɗan adam yake iya shiga, domin in halin ya zo ga wanda aka yi, in wanga mataki ya zo ga wanda za a yi, in wannan kaza ya zo ga wanda za a yi, in wannan kaza ya zo ga wanda za a yi, in akwai wadata ga wanda za a yi, in akwai rishi ga wanda za a yi, in akwai karamcin abu ga wanda za a yi, in akwai yawan shi ga wanda za a yi. Kenan Allah ya ba mu fahimta wanda adda hankali. Dama Allah yana cewa maganar da yake yi yana yin ta a dunkule, amma sai mai hankali yake gane. To kaga hankali ko ai ba kowa ba ke Kuma ba kowa yake la'akari da shi ba, ba kowa ba ke da wayon gane mi ake nuhi ma da hankalin.
Ba kowa ke ba.
Sai sale problem, tunda ai ba idanu na gani ba, hankali na gani. Ai kana ga sun idan ku buɗe wani abu, wani mutum ya girmo gaban ka, ai abin da baka gani ba, kuma ba kunnuwa ba ne gashi, ai hankali na ga gani, hankali na gashi, suna gashi. Yanzu ko kuma ko wannan shaka wari, a ce ka shaka abu ka je muna da kamshi, kamshin daɗi ko wari ko na abu, ai ba hancin ba ne yake jin shi, hankali ne. Ai kana iya ka biyo cikin wuri mai wari, in hankalinka bai zo gare shi baka ma jin Baka ma jin wari.
Baka ma jin shi.
Amma in hankalinka ya zo ya komo gare ka, sannan ne zaka jin warin yadda yake. To kenan mutane su sani Allah ya ba mu makamai ga sunan da ya kamata a matsayin mu na ɗan adam, na mutane, mu yi unhwani da su, tunda ɗan adam Allah ya yi shi, ya yi halitta. Duk ya mallaka muna komi akwai a duniyar nan cikin halittar da Allah ya yi, ya mallaka mu ɗan adam, kuma ya ba mu hanyar da muke iya mu bi mu yi unhwani da waɗannan abin da Allah ya mallaka mu. Eh to kenan menene zai iya sa Allah ya ba mu fahimta da sani da ganewa, to sai mu bari wani ya kware mu dan ya iya makami wanganin nasara? Yo ba sai ya tashi ba, ba sai in ya tashi ba ne kake yake aiki. Ai yana yiwa ka nema ya katar da shi ya tashi.
Ya tashi ba.
Nawa an kai? Ka ce za ka halin mutum da bindiga ka ta tashi, ka ce za ka na katar da wani bombu ka tashi, ko ka aza wani nakiya kuma ta tashi, ta tashi. Abin da ya kamata yi ba yi, sai dai bayan mutane. To kenan mutane, Allah Ubangiji ya sa mu gane wannan ƙasar tamu ce jama'a. Babu wani mai zowa da wata duniya ya zo ya gyara muna ita kamar mu da kanmu, babu shi. Duk wanda ya zo nan Niger ɗancin kasuwa ne, akwai abin da ya kashi. Duk wanda kaga an aiho shi wata ƙasa ya taso ya taho nan Niger, akwai abin da ya kawo shi yasa ya zo Niger.
Ba soyayya bace ta tsakanin.
A'a, abin da ya kashi nan shine ya kawo shi, shine ya kaso. Ai ba dai yana gan shawon mu wane mu mutanen Niger yake shawon mu, suna son ya zo ya ga wanda mu muke. A'a, abin nan da ya kawo shi shine ya biyo.
In ya same shi kuma shikenan.
In kuma ya same shi, in lokaci yana iya taya shi. Kuma in wani rikici ya same mu nan ga in ta ɓaci sai shi ya ɓace ya koma inda yake.
Amma mu kuma
To mu ko ina zamu? Kenan in ba mu yi koko ya yi ma ƙasar mu garkuwa ba, garkuwa ƙasar da muke yi ba garkuwa wani bace, aiki ne na wa kai. Kokowa ce ta wa kai, ba kokowa ce ta yi ma wani ba, ba wani kake ma ba. Kana yin kokowa ne tsakaninka da Allah, tsakaninka da kanka, tsakaninka da imaninka da ƙasarka. Tunda yi ma ƙasa kokowa, ƙasar da an ka ka cikinta, yi mata kokowa, kai garkuwarta, ka mutunta ta, yana cikin ibada gaban Allah, yana cikin ibada. Tunda ba ka yarda ka bari abin ya lalace, tunda an kai ka gade shi, mu ne 'yan gadon ƙasar. Kenan in ba mu yi garkuwar gadon mu ba, wane ne zai zakuwa ya muna garkuwar shi? To don haka muke jan hankalin mutane da magabatan da mu 'yan ƙasar, ya kamata kowa da kowa ya yi la'akari da haka nan. Ba kokowa ba ce aka yi da wani mutum na ce a'a, ai yau muna kokowa ne, abin da muke muna yin shi saboda wani jami'i na wanga lokaci. To ai wa kokowa mu yau shekara kusan 40 muke.
Kuma shugabanni da dama sun zo sun wuce.
Yau Zamanin Kunce ya zo ya wuce.
Shugabanni nawa aka yi?
An ka zo an kai Ali Shehu, ya zo ya wuce.
An ka zo an kai Mamman Usman, ya zo ya wuce. An ka zo an kai Bare, ya zo ya wuce. An ka zo an kai Wanke, ya zo ya shuɗe. An ka zo an kai Tanja, ya zo ya wuce. An ka zo an kai Salou Djibo, ya zo ya wuce. An ka zo an kai Muhammadu Isu, ya zo ya wuce. An ka zo an kai Bazoum, ya zo ya ƙare.
Ko kuma kuna nan kuna ta yi.
Yanzu sai gashi muna yi. Kuma duk wanga lokacin muna nan muna wannan kokowa. Kenan ba wani ba ne muke ba, balle mu ce a'a, yau kokowa ga da muke dan Cani muke yi ko dan wanda yake jagoranci a yau. Tunda kamin ka zo, kamin ma ka tuna, har ma ka yi shirya na batun ka zo ka nemi matsayi, mu mun déjà mun yi kokowa tun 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 ba ka wannan tunani ba. Kenan ba kai ba muke ma.
Da dan wani shugaba ne, da duk wa'ancan shugabannin da kuma kun bi su, kun sai ku aje.
Iyo to.
Tunda sun tahi.
Iyo ba ai inda su muke ma sai mu bari. Da yanzu inda lokacin nan muna yi ne bauta dan kun ce, sai mu bari. Sai mu ma ƙi yin karatun mu.
Tunda kun can bai nan, tunda kun can.
To sai mu ce tunda bai nan ba mu yi. Ko Ali Shehu tunda bai nan ba mu yi. Ko kuma Mamman Usman tunda ya wuce ba mu yi. Ko kuma Shehu Ahmadu da ya shigo tsakanin Mamman Usman da Ali Shehu, shi na nika so, to ba ya wuce ba ni. Ko kuma in ce Bare ya zo ya wuce ba ni. A'a. Kowa cikin lokacin shi. Allah in ya kaddari an yi maka lokaci, kamar yanzu Allah ne ya kaddari zuwan Cani. Ai ba ma dan shi da kanshi yana son shi zo ne ba. Allah ne ya sa dole haka za a kaddara, tunda shi ne maganin wanda zai zo mu Nijar da sauƙi, wanda zai zo mu al'ummar Nijar da sauƙi. Yadda muke kuka, yadda sun ka an mutanen ga suka cuce mu, suka zalunce mu, aka iko na gangster, na cuta, na yaudara, na zalunci, na ha'inci, na danniya, na son rai. Demokrasin da muka ce mun yi kokowa saboda ita, domin a ba 'yan ƙasa dama su faɗi albarkacin bakin su, dama su samu unhwanin ƙasa su ma a matsayin su na 'yan ƙasa. Sai aka wayi gari mutane suka mai da demokrasi ɗin abin wane da wane.
Ta wani gungu ce.
Da gungu ce, ba ƙasa ba ake ma. Yanzu ka diba ka gani ba. Yanzu al'ummar Niger yau mun kai wajen kusan misalin mutum miliyan 27. To cikin miliyan 27, masu unhwani da ƙasar 'yan kalilan ne, ba su yi miliyan 5 ba.
Cikin mutum miliyan 27.
Yanzu zan baka dalla-dalla bayani don ka gane. Yanzu ka gani, yanzu an yi tsari, ai kuɗin ƙasa kasafi ake ko. An yi loi de finances ake cewa da Turanci.
Kasafin kuɗi na ƙasa.
Ana kasafin kuɗi na ƙasa domin a nuna yadda ya kamata a tattara kuɗin na ƙasa don ba ƙasa dama ta fuskanci abin da ya cancanta a fuskance shi, wanda ya zan ƙalubala gare mu a ƙalubalance shi domin a samu a ciyo kan wannan. Sai an kai wannan, tunda mun ce wannan ne muke so, wannan ne muke so mu yi kokowa ta cin gashin kanmu. To kenan dole ne sai mun tsara yadda za mu kawo tamu gudunmuwa. Ba wanga ɗaya gudunmuwa da ake ba da na Fonds de solidarité ba. A'a, gudunmuwa wanga babban Fonds de solidarité shine da ake yi cikin loi de finances. Tunda a ita kanta tsarin da an kai na ƙirƙira ƙasa, cewa an ƙirƙira gwamnati. Gwamnati cewa da ita ba gwamnatin gwamnati ba, gwamnati duk abin da ya shahi tahiyar ƙasa da sunan gwamnati, to shine aka ce ma gwamnati. Ba wai sai an ce membre du gouvernement ba. Est-ce kana gane? To kenan aikin ƙasa, kowane ɗan ƙasa, in kai jami'i ne na shari'a, ɗan aikin ƙasa kake. In kai jami'i ne na tsaro, kai jami'in ƙasa kake. In kai jami'i ne na koya lakwal, na koya tarbiyyantar da al'umma, Kai ma ka ba da ilimi a ƙasa ga 'yan ƙasa domin a ilmantar da su, su ma su a zakuɗo ilimin da ke cikin jikinsu, da ke cikin ɓakkarsu, da cikin kansu, wanda zai zamanto in sun yi shi, sun same shi, za su iya kata su gudunmuwa cikin tafiya cikin kokowar da ake dan gina ƙasa.
na ba da ilimi.
Ka fahimta? To kenan duka wannan aka ce za a yi wannan aiki, sai an yi kasafi. To cikin kasafin da aka yi loi de finances, akwai recette, abin da ake ce ma recette. Kenan recette kamar abin da aka samu, Duk arzikin da zai shigo na kuɗi.
kuɗaɗen da suka shigo.
Kaga kuɗi akwai wanda ake samu na ta hanyar haraji. Akwai wanda ake samu ta hanyar ana da wani arzikin da aka saida wanda ya kawo wani kaso. Akwai ana iya ɗaukar bashi da sunan ƙasa, bashin na an ɗauko shi, ai biyan shi za a yi. Ko kuma a samu gudunmuwa ko kyauta na wani abokan hulɗa na mutunci wanda sun ga ya cancanta a matsayin halin da suke da suna iya kama mana, suna iya mana gudunmuwa. Sai a ce wani aide budgétaire ko wani don. Ka fahimta? To, yanzu waɗannan duka in aka ɗauki wannan loi de finances ɗin, duka ciki ne les différents types de recettes Da za a samu wanda ake samu recette interne da recette emprunt projet, emprunt iri-iri, ka gane ko? Da kuma waɗanga abubuwan da suke iya yiwa a ce in muna da arziki, mu da kanmu mun sarrafa arziki mu, mun saida shi, mun samu kaso a cikin shi. Tunda yanzu kamar muna da kamfani iri-iri da muka kirkira, akwai mu da Sopamin. Sopamin kamfani ne wanda an kirkira wanda ga kula ma duk inda ƙasa take da hannun jari a ciki. Kenan duk in an kai wani aiki an ka samu hannun jari a ciki daidai gwagwadon abin da aka samu, muna samun abin da ya zamanto ya kamata shi shigo cikin baitulmanin ƙasa akan dividend inda ya kamata a samu. Ka fahimta? To kuma akwai wanga harajin da ya kamata a ce kowa na biyan shi. Yanzu akwai harajin da an tsaida shi, akwai jami'ai da an kasa don su kula, akwai jami'ai na impôt, akwai jami'ai na gidan duwan, akwai jami'ai iri-iri wanda suke cikin régie recette. Abinda ake ce ma régie recette, kamar shan inda ake da wanda dai ta hanyar su ana iya samu kuɗaɗe da za su iya shigowa da sunan ƙasa, su zo, in sun zo shigo sai su zama to a kai su baitulmanin ƙasa. Ba kamata ya ba a ce waɗansu kuɗi suna iya shigo ƙasa wani ya danne su.
Su tsaya ga hannun mutum.
Su tsaya ga hannun mutane, su danne su masu amsowa. Kamar yanzu in aka yi kashe mu raba, aka ce ko kashe kihi gora ne, in an aika jami'ai aka ce su aka ba aikin su amso kamar misali haraji na impôt. To harajin impôt ai su ne za su yawon biya, za su yawon neman mutanen da doka ta nuna su ne ya cancanta a amshi haraji gare su. Ya kamata a san su, a san inda suke, a san sana'ar da suke, a san abin da suke amsa, abin da suke karɓa, wanda suke karɓa shi, wanda in an san yadda suke karɓa shi kuma a san menene ya kamata su sanar da gwamnati domin su aika shi sai ya zo baitulmalin ƙasa. To akwai da yawa suna yin aiki don kansu, ba dan ƙasa suke ba. Kamar wani ne wanga Malam Nura Walam ya ce masu fabriqué da kansu, wanda su aikin su suna an ka sama rigar ta jami'in gwamnati mai wannan aiki, amma sai ya zamanto kansu suke ba aiki. Abin da suke samuwa ba shi suke kai ma baitulmalin ƙasa suna yin dirba-dirba.
gwamnati ba,
Ka fahimta? Bayan wannan yanzu an ka ce an amso abin da ya samu aka kashi shi ko baitulmalin ƙasa, gashi ya shigo. To menene aka yi tsarin kashe wannan kuɗin? To kashi biyar ne. Na farko shine biyan bashi, service de la dette. Abin da kaga yasa Banque Mondiale da asusun lamuni suke damuwa mutane kenan, yadda ake biyan bashin da suka aza mutane. Akwai wani bashi ma an zai da biyan shi, amma yadda abin yake na zalunci, na ha'inci, na yaudara, wato ta ci gaba ne yake da abin nan ruwan da ke a saman shi.
Sai sa bashi sai ya jima.
Yo sai ya jima, sai ya yi ta yi yana Nawa nawa ma.
ana ta zuba, ana ta biya.
Ka gane? To in ka tai ka ce a dibi wai bashin gada an ka ce an ɗauko, mina na an kai da shi. Yanzu kamar da wanga iko ya zaka, ai prime minister ya yi magana a matsayin shi na minister de finance kuma prime minister, ya yi point de presse, ya ce ga lokacin da ya sabka ya huta da matsayin minister na finance zamanin Tanja, le 18 février, wata ke sunan da
2010.
Zauke wanga lokacin da Allah ya maido shi matsayin prime minister, minister de finance, ya yi calcul, ya gano cewa su duka duka ba su ɗauki bashin da ya kai miliyar 1000 ba, amma yanzu sun iske bashi da an karataya ma ƙasa ya kai na miliyar 5,200.
Har da ɗoriya.
5,200, miliyar 5,200, wanda a bashin ne da an ka ɗauka wanda ya a ce a gaba za mu biyan shi, a gaba al'ummar Nijar za ta biyan shi, tunda wani bashin an ɗauke shi sai nan da shekara 20 za a biya, sai nan da shekara 30 za a biya, wani sai an yi shekara 50 ana biyan shi.
wanda shi lokacin da ya zo ya
Amma wanda suka ɗauko kuɗin lokacin da suka ɗauko shi, shekarar da suka ɗauko shi, lokacin da suke unhwani da su su batala shi. Shi yasa ka gani nan ga an ka samu wannan taɓargazar da an kai zamanin jagorancin waɗanda da suka sa mutane hanyar bashi. Tunda sun taho kamar wanda suka faɗi daidai lokaci. Daidai lokaci menene daidai lokaci? Sun zo sun iske Allah ya sa ƙasa ya arzata. Abin nan da ya samu kai kokowa ta 2005 da muka ce ma gwamnati A wannan lokaci gwamnati bai cancanta ba kana roƙon jini ga fara.
Wato ana tatsa talaka.
Ana kai ana ci gaba da tatsa talaka har an tatse shi babu jinin ko kaɗan. Komi ya ɗebe gaske. Aka zo aka ce za a yin TVA sur les produits de première nécessité. Muka yi nazari akan wannan. Muka ce wanga yin haka nan zalunci ne, bai cancanta ba, bai kamata ba. To Allah ya sa shugaba na wannan lokaci shugaba ne mai sauraron talakawa, mai sauraron mutane, mai kunnen saurare, ba wanda yake girman kai ba ko kuma yake wani hankali can irin wanda suke tsammani in an zaɓe sun zan shugaba shikenan kawai, waton iko nasu na sai abin da suka ga dama, sai in an koma ranar wani zaɓe can kuma su samu ƙaryar da za su yi don a samu a ci gaba da ɗaukar su. Ka fahimta? Allah ya sa shi wannan lokacin sai ya ce wagga magana da muka yi, ya ji wannan magana kuma da kunnen basira, za a kokowa aiwatar da wannan aiki na cewa za a dakatar da unhwani da wannan doka na ƙarin haraji na TVA bisa kayan mutane da zai ƙara ma kuɗaɗen kayan masarufi, kayan kasuwa za su ƙaruwa da kuɗaɗe wajen kashi 20 cikin 100. Za a dakatar da wannan kuma za a ɗauka matakan ganin yadda za a sa ƙasa bisa turba ta arziki, ta sarrafa arzikin da Allah ya mallaka muna, yadda za mu unhwani da wannan arzikin, mu biɗi abokan hulɗa na gari wanda za mu iya unhwani da saninsu da iliminsu da kuɗaɗensu, mu kuma da ƙasanmu da arzikin da a cikin ƙasanmu, a gama ƙarhi da ƙarhe a sarrafa a yi abin da zai ba mu dama a ce mun ci unhwanin wannan arzikin da Allah ya mallaka. Sai aka yi wani doka da aka ce ma code minier, shine wannan code minier na 2006. Bayan wannan kuma aka ce akwai code pétrolier, shi ma a yi shi saboda muna da arzikin petrol. Ko da yake daga baya waɗansu sun so su nuna kamar wai ha'inci ne, makirci ne, yaudara ce aka son a ce ana son a cuci mutane ne, aka ce ai akwai mu da man fetur. A ilimin da su suke da, a su ne suka irin wannan karatu a ilimance, su suka san in akwai man fetur ko in babu. To ga ilimin da suke daga sanin da suke da, Nijar ba ta da man fetur irin wanda ya ake iya amfani da shi har a ce za a sarrafa shi, a hudo shi, a tatsa shi, a saida shi, a wani amfani.
Wanda bai kamata a gino shi ba a wannan lokacin bai kamata a gino shi ba.
Eh, haka suka kwatanta. Ai Allah da iko shi da yake ba azzalumin sarki ba ne, baka ga abin da Allah ya ba. Lokacin da duk sun kai wannan munakisa suka nuna wannan, tunda mu mun san tsakaninmu da Allah muke, ba wai babu wani, ba wani son rai ba ne ko kyashi ko kyama. Na faɗa maka duk mutane biyu suka su wuce ko mu duka wuce za mu yi, wata rana sai labari, wata rana sai labari. Ka fahimta? To kenan komi za ka yi, ka yi abinka tsakaninka da Allah, ka tuna da gobe. Wanda kuma abin da za ka yi yau ba wai abin da za ka samu arziki wa daudar duniyar da za ka bari nan. A'a, ka yi abin da gobe in an tuna da kai za a ce Allah shi ma wani albarka, shi ya samu ga hanya, wane shi ya faɗa mana kaza, wane shi ya kwatanta mana kaza, wane shi ya gwada mana kaza, wane shi ya ja mu hankali, ya ja hankalin mu akan kaza, wane shi ya kaza. Tun da yadda za a ka faɗi ka mutu, babu abin da ake saka tare da shi illa dan wannan ragan cewa da dan horin zanen da za a sa maka. Yana yiwuwa ma wanda zai wani ne zai biyuwa da wuce ya sai ya baka, a sa maka shi. Wani shaddar da kake unhan da ita, wani mine da kaka kai a ɗinka maka jika 200 ko wani miliyan guda, kai ɗinki na miliyan guda dan fariya ka zo ka sa kana wai takama, ka ko ka sai ka bido wani ami ake musu haba abin da ake musu shan da wani abun nan, wani gourmet, wani wane ne, ka zo ka sa dan a ce kaiwa kai au kaza, ko dan a ce haka. To duka waɗannan mutane da suka yi irin wannan tunane suka kwatanta, muka ce to yanzu wanga bashin saboda Allah da Annabi, yanzu mu muna yarda a ce arzikin ga da muka kwatanta ga wanda za a yi unhwani da shi, sai ya zan hanyar da za a ɗauko mana bashin da mutane za su zowa su sace bashin nan. Yanzu yau waɗanga san kimin miliyar da aka ce an yi aiki an ɗauko Mene ne aka yi da su?
bar bashi. An yi échangeur, an yi hanyoyi.
Échangeur.
Express wanga da
To échangeur, an yi échangeur, an yi hanya, to sai mi kuma? Sai mi kuma? Yau ai nan ne zaka diba ka gani. Ai yanzu échangeur da an kai nawa sun kama?
Ba su iya cinye wa'annan kuɗin.
Nawa sun kama? Échangeur Niger an ka fara échangeur.
Baka ga yanzu échangeur inda ake échangeur ba, yadda menene ake ma échangeur inda ake yin shi, ai kowa gani ake ma échangeur. Amma kuma nan ko ban mu tai nesa ba ma, sai mu dibi Burkina.
Na makwabciyarmu.
Eh, na makwabtan mu, ai sun yi échangeur ƙasar su ko? Kuma mu dibi Mali, ba mako, ai sun yi échangeur ƙasar su ko? Kuma an yi échangeur nan abu ga me ake mishi, nan Chadi ko? Su ne a ƙasashe irin mu, masu azama irin mu, kamar masu alamu irin mu, Wanda muke cikin makwabta muke, kuma a maimakon muna cikin tsakan tsakan ƙasa, ba mu da gaba teku.
Maƙwabtanmu, muna da makwabtanmu. Tsari ya tsari mu kusa
To duka halayen mu guda ke. To sai yanzu a ce yanzu nan ana iya yin shi miliyar 7 ko miliyar 12, wanda bai kai ga nasu ba, a ce mu nan ga sai a yi muna shi miliyar 20 ko 30 ko 40.
Nasu.
Me yasa haka nan? Kaji minister na me ake ce mishi na sufuri, minister de l'équipement da transport, cikin magana da ya ce akwai wata hanya ma da an kai tsarin za a yin ta, har an tsaye da komi, an yi komi, an ce miliyar 140, 103 an kai lisahinta. Yanzu da sun ka zaka suka iska dosiyan, sun ka ce to wagga ta ya sai an koma diba.
A sake gina
Yanzu da an kashe an ka sake diba, an kai komi, sai ta komo miliyar 65, kenan wajen miliyar wajen kusan 40 da wani abu.
30 da wani abu.
An sa su, an yi ƙari na
An so a dangizo.
An ƙara su, sun zan surfacturation. Ka gane ko? To ire-iren waɗannan dosiya ai akwai su nan da yawa wanda mutane sun kai irin wannan zalunci. Abin da ake iya sayi dala 10 sai a sai shi dala 100. Abin da ya kamata a sai shi dala 40 sai a ce an ba da hanyar a sai shi jikka.
Kuma irin waɗannan ayyukan na ɗaya daga cikin irin kuɗaɗen da ake ciwo bashi da su ake yin su.
Yo, da wannan ne aka ciwo bashin mana, sai ya zan muna bashi. An samu kuɗin yanzu in ka ɗau ai kuɗin da ake ja an yi wane ne wani ga yanan wanga échangeur joyi ba baiwa dai ta ba da shi ba. Ya baiwa dai ta ba da wannan kuɗi karan doyi ikarka miliyar da an ka ba da baiwa dai ai bashi ne. Wancan hanyar da aka yi nan ga ta hanya nan in ka tashi daga Gudan. Wagga hanyar Gudan mai bi wajen ambasada ta biya ambasada ɗin Najeriya Algeria ta wuce ta yi ta yi Gudal ta yi abin nan.
Sai Losogungu.
Ta yi Losogungu, ta wuce Losogungu ta yi Tandabiya ta kai can har wajen inda za ta gamuwa da hanyar nan ta mi ake mata hanyar Tilaberi. To miliyar 23 an kai ta. Duka duka kilo 17 ne.
Tsawonta.
Tsawonta kilo 17 ne, amma miliyar 23 an kai ta. Kenan an yi wani abu. Tun da nan mai akwai ruwa, akwai tsauna, akwai ƙasa, duk abin da ake amfani da shi na yin hanya yana nan.
Ba oda ake yi wa
Ba ɗaya yake ba da in za ka yin hanya Difa. Yanzu in za ka hanya da Difa kace za ka na kai hanya goudron Difa N'Gourti, ai dole ka san sai ka wahala tunda babu duwatsu a can, babu sauƙin ɗauka su, dole sai ka zo kan nan wajen kusan wajen Guwe ka zo ka ɗauki wannan abu ka koma da shi can, tunda can wannan wajen ƙasa ce ta yawa. Amma yana son ai hanya dole kenan sai an ɗauki an yi abu ne. Kenan an ce 'yan goudron 'yan kilometer wajen Difa zuwa wajen ƙasar Difa, ko da Difa zuwa Gingimi, ko daga Difa zuwa N'Gourti zai iya yin wajen 800 miliyon ko 500 miliyon le kilomètre. Ana iya ganewa daban da nan ya mai a ce 17 kilometer, kowane kilometer ya kama miliyar guda da miliyan da yan kai na a yi shi.
Ga bakin Isa.
Nan bakin Isa ga mu da komi na nan. To duka an yi irin wannan dossier. To ire-iren waɗannan abubuwa suna da kyau mutane su gane da nake mace zancen zalunci. Donc première dépense, service de la dette, biyan bashi. Kaga bashi irin yadda aka
Wato duk kuɗin da za a tattara an ka tattara su, magana bashi ne zai faru.
An tattara kuɗi ba a yin wani abu da su sai an biya bashi, yanzu za a yi wani abu. Shine première dépense, le service de la dette. Na biyu sai aka ce biyan ma'aikata, salaire du personnel. Ma'aikatan da suke an ka ɗauka da sunan ƙasa don su yi ma ƙasa aiki, don su yi ta hanyar ƙasa su yi ma al'umma aiki. Waɗanda kowa ya ga yadda aikin yake. Yanzu aikin kaga Nijar ta koma bara bara. Sai wane da wane, sai wance da wance. In baka san wani ba, kullum ka tai wani in za a wani abun ƙasar ga sai a ce wai ai sai ka san wani wuri kaza. Ko kana da sai an bi wani ana zancen wani mai dogon hannu ko mai wani guntun hannu ko mai wani abu can daban, ko a ce sai an aza wani duci, in ba haka nan ba iska ya ɗauke dosiye ɗinka.
Kuma mutane ƙiri-ƙiri ne ake wanga abu, ba wai wani Ko ka zo kai ka zaka wurin aiki, ka diba gani fa, yanzu mutum zai zuwa wurin biyan ma impôt, ka zo ka iske mutanen service ɗin nan, ka kawo musu kuɗi ka ba da fa, sai su ce maka ai ta hukumu, ko suna nan suna cin ko wani kwamto ko wani kwamto ko wani abu can daban dai, kai babu ba su da lokacin ka.
Ba ɓoye-ɓoye ba ne. Ko abinci suke ci ko wani.
Tunda kai ɗan ƙasa ne, kana son ka biya, kana son ka Ka sauke nauyi a kanka.
Ka sauke nauyin da ke kanka, eh.
Su da ya kamata su Su amshi kuɗin su daga unhwani da shi, sai su ce maka ta gada ko ka ta biyan facture, ka je nan Nigelec biyan facture ko wani abu, in ba da Allah ya kawo wanga lokacin da ana iya ma biya da nesa ba, sai ka ta bata lokacin.
Su amsa kuɗin su. Ta wayar ka kana iya biyan.
Sai ka je kana tahiya, ka je wurin biya, a yi maka walakanci, a ce ka komo. Kai jeri kana nan kana jeri cikin jerin nan ma akwai da yawa wanda an ma sata ake musu.
Sai ya kawo kanka.
Sai ka zo in ka kawo kusan gishi a ce ai lokaci ai ko ina ana cewa in za a tsaidawa ko zaɓe, ranar zaɓe in an ka zo zaɓe an ka ce lokaci ya yi kusa, zowa na aka duk wanda a cikin wannan abu a amshi ɗinsu.
Layi.
A ce to waɗanga wanda suka zo da baya ba da su ba, amma waɗanga suna nan Suna nan cikin layin nan, sun yi wajen kusan awa guda cikin layin ba kai gare su na ba.
Tunda har kun shiga layi.
To amsar takardun su ake sai an ƙare musu ake yi. To ko ma'aikata haka ne ya kamata su sai ka ga ba su yin wannan. Yanzu in ka je biɗar takarda, kai ɗan ƙasa bawan Allah, an ce ana biyan ma'aikata da kuɗin ku, kuɗin ƙasa, don an ɗauke su aiki, to sai suna aikin a walakance, suna walakantar da aikin da suke zuwa ga 'yan ƙasa daga tambaye su. Mun yi wani takarda da muke ce ma guide sur la délivrance des biens et services dans le cadre du contrôle citoyen de l'action publique. Sai muka ce ya kamata wannan makami ne da muka ƙirƙira shi, muka sa shi ga hannun mutane don mutane su yi unhwani da shi. Duk wanda an ka zalunta a cikin takarda, ga hanyar da kake iya ka bi domin a hidda maka. Duk wanda abin ya shafa, ga wanda kake iya bi ka hidda maka. Kuma illa yin ne sai an bi shi guda guda har a gano abin da ya hana mu ruwa gudu, a gano wane ne umul abaisi din matsalar, sai a ɗauki matakai a kan shi. Sai sa le guide qu'on a fait, mu muka ƙirƙira shi da kanmu don a haka nan, don a kawo gudunmuwa ga tahiyyar mu ta ƙasa, don a kyautata rayuwar mutane, a kama jama'a sauƙi. Na biyu, na ce maka biyan bashi ko? Na uku, kuɗin da aka keɓewa domin a ba ma'aikata kayan aikin da ya kamata su yi aiki don su biya ma al'umma buƙata. C'est ça on dit les frais de fonctionnement. Kuɗin da za a ba su. To wannan frais de fonctionnement da ake badawa ministère ministère, nan ne kake iske mutane na taɓar gazarsu. Kasuwancin da ake ba da, abin da ake abin kwangilar da ake ba da, abin da aka iya saye shi dala 20, sai ka ga an ce tun da gwamnati na dala 80.
Ana ba da kwangila, ana na kashe mu raba. An ƙara mishi dala 60.
Eh, tun da gwamnati aka sai da ma shi gwamnati, shi tun da gwamnati shi bai da mai kare shi.
Shine mai kan ɗauka.
Shine mai kan ɗauka. Ka gane ko? To ka ga nan ne kuɗin suke shiga. Kenan wanda ga ba da wannan kasuwa su ne ma'aikatan ko waɗanda ake ba wanga albashi ko? Su ne ke gudanar da aikin, kuma in za su gudanar da aikin gashi suna yin aikin kashe mu raba. Bayan wannan, yanzu aka ce akwai dépense titre na huɗu, subvention et autres transferts. Kama ana nuhi da transfer kamar wanda ake biyan wani pécule. Kamar yanzu yan lakwal ana ba su Allowance.
Na allowance.
Ana ba yan service civique su ma allowance. Ana ba contractuel su ma, ai normalement su contractuel ma nan ma za ha'inci ne akai. Tunda bai kamata ba ma a ce akwai contractuel, abin da ya kamata ma'aikata ne da za a ɗauka, tunda aikin su iri guda ne. Kai mushe, ni mushe, muna koya lakwal iri ɗaya, muna yana yiwa ni na ma hika hazaka.
Lokaci guda muke hawa, lokaci guda muke sauka.
Kuma lokaci guda muke hawa, lokaci guda muke sauka, amma sai kai kake da matsayin ɗan aikin dindindin na ƙasa, ni ko ɗan kwantaragi. Kuma abin da ake baka daban, abin da ake bani daban. Kai kai kana da Bulletin de salaire, ana rubuta maka duk abin da halaliyarka.
Kuma kana riga na samun biya nisa. Haƙoƙi.
Ni kuma babu zancen bulletin de salaire, ni État ne ake a bani, sai a rubuta min abin a ce mini gaba ɗaya jimilla gashi, babu wani detail. To duka wannan abubuwa lokacin da an kai shi, ina tunin lokacin nan an 2001 2002 mun kai wannan maganganu, an ka zo aka ce to za a formaliser din wannan contrat. Yanzu ai an ka sa an kai modifier statut général de la fonction publique, an ka sa statut ɗin contractuel ciki. Amma duk da haka nan bai hana ba a aikace ake ci gaba da musguna masu waɗannan 'yan kwantaragi, wanda in biyan su nasu ɗan albashin da ake basu sai an ƙare ba waɗancan ake basu, wani bi sai sun yi wata 2 maka na basu. Kaga kenan nan shi ma wani zalunci ne, wani ha'inci. Na biyar na ƙarshe shine investissement réalisé par l'État, inda za a yi investissement à usage collectif, kamar in za a yi gina hanya wagga, ai ka san kowa na wanda ita ko ana gina lakwal, kowa na iya wanda ita, ana iya.